For having been given this precious and this golden opportunity in order to sit before you to speak in the respect of religion of Islam. So our topic of presentation is Quran and Bible. Daga farko ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kawo ziyara zuwa wannan masallaci mai albarka. So kamar yadda kuka sani, da yawa daga cikin ku wanda suke bibiyan mu a social media kun san field ɗinmu muna karatu na comparative. Muna amfani da wannan muna jawo 'yan uwanmu Kiristoci, especially Kiristoci, zuwa ga addinin Musulunci. So Allah a cikin ikon shi mun zo nan Abuja. So tun kafin mu zo dama na gaya wa malam. So mun gama programs inda za mu yi tun jiya. Ya kamata yau da sassafe za mu bar garin nan, amma da yake mun yi magana da malam, malam ya ce yana da kyau mu kawo ziyara. Kuma ni ma gaskiya na ga ba za ta yi a ce in shigo har Abuja kuma a ce in fita ban kawo malam ziyara ba. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi da ya organizing din wannan zaman, saboda mu yi tunatarwa kuma mu yi kira ga especially 'yan uwanmu Kiristoci akan abin da ya shafi addinin su da namu. So kamar yadda malam ya yi bayani, duk wani Kiristan da yake so ya yi tambaya, ko muna cikin karatu zai iya tsayar da mu ya zo ya tambayan da zai yi. Jiya ina ga har kusan ƙarfe 1 na dare muna program a can Idugo. Akwai bawan Allah da irin wannan tambaya da ake, Allah ya azurta wani da karɓan addinin Musulunci a jiya da daddare muna program dalilin wannan tambayoyi da yake. So saboda haka muna so 'yan uwanmu Kiristoci suna tambaya in muna irin wannan lecture. 'Yan uwana Musulmai, zan tunatar da mu abubuwa guda biyu. Face to the ground and pray. Read the book of Numbers chapter 20 verse 6. Bible said Moses and Aaron, they fell on their face to the ground and pray. Read the book of Job chapter 1 verse 20. Prophet Job, he fell on face to the ground and pray. Read the book of Daniel chapter 6 verse 10. Prophet Daniel, he fell on face to the ground and pray. Read the book of Revelation chapter 16 verse 11 and the book of Revelation chapter 11 verse 7. The angel of God, they fell on their face to the ground and pray. Read the book of Nehemiah chapter 8 verse 2 to 6. Juma'a prayer, Ezra, they fell on their face to the ground and pray. Read the book of Matthew chapter 26 verse 30. The Bible says Jesus Christ, the son of Mary, he went to the little father. He fell on his face to the ground and he worshipped the God Almighty. Kai baka da aya wacce ta ce maka ka je coci ran Ladi. Duk wannan rawa da kuke da surutan da kuke yi, babu da ayan da ta ce muku ya Bible. Sannan muna kawo muku ayoyi a cikin Bible wanda Bible din yake nuna wa duk wa'annan annabawan da kuke ta rikici da mu akan su, gaba ɗayan su musulmi ne. Ba zan kuna ganewa ba. Dukkan annabawan da billahi allazi la ilaha illa huwa musulmai ne. Sannan Yesu Almasihu, babu ayan da ta ce shi Allah ne, amma akwai ayan da ta ce shi dan Allah ne, wanda ya kamata mu yi magana a kai. Kun san me ake nufi da dan Allah? In Bible language, if you say son of God, you mean righteous person. Duk wani mutumin kirki da yaren Bible ana kiran shi dan Allah. Haka Bible ya faɗa in 1 John chapter 2 verse 9. Bible said every righteous person is a son of God. If you read the book of Matthew chapter 5 verse 9, Bible said God bless the peacemakers, they should be called the children of God. The same thing in the book of Matthew chapter 5 verse 45. Do good for them who do bad for you, so that you may become the children of your God which is in the heaven. The same thing in the book of Psalm chapter 2 verse 7, Bible said David is son of God. In the book of Jeremiah chapter 31 verse 9, Bible says Ephraim is the first son of God. In the book of Hebrews chapter 7 verse 1 to 3, Bible says Melchizedek is also son of God. In the book of Exodus chapter 4 verse 22, Bible said Israel is also the first son of God. In the book of Luke chapter 3 verse 38, Bible says Adam is also the son of God. In the book of Hosea chapter 1 verse 10, in the book of Deuteronomy chapter 10 verse 1, Bible said angel of God are also the sons of God. In the book of Deuteronomy, in the book of Genesis chapter 2 verse 6, in the book of Job chapter 6 verse 2, in the book of Job chapter 6 verse 1, Bible also said angel of God are also the children of God.
So duk wani mutumin kirki a Bible an kira shi da ɗan Allah. To Yesu Almasihu mutumin kirki ne. John 3:16, "For God so loved the world that give his only begotten son, whosoever believe in him shall not perish but have everlasting life." So Yesu Almasihu mutumin kirki ne, Bible ya kira shi da ɗan Allah. To ai ba shi kadai ba, sauran annabawan ma an kira su da 'ya'yan Allah saboda su mutanen kirki. Me yasa Kiristoci ba ku yarda da Adamu ɗan Allah ba ne? Luke chapter 3 verse 38, Bible say Adam is son of God. Me yasa ba ku yarda da Adamu ɗan Allah ba ne yadda Yesu Almasihu kuka yarda? Me yasa? Idan kun ce Yesu in ba dan Allah ba ne, to waye baban shi? Ba Bible ya ce Adamu dan Allah ba? To ya mu ce maka ga aya a Qur'ani, Allah ya ce inna masala Isa inda Allah, the similitude and likeness of Jesus Christ before I Almighty God kamasali Adam is that of Adam, khalaqahu min turabin. God Almighty created Adam from clay, summa qala lahu kun fayakun. Allah said, "Let there be Adam," and there was Adam. And when you look at the creation of Adam and compare with that of Jesus Christ, you will even able to know that the creation of Adam is even more miraculous than creation of Jesus Christ. Da halittar Annabi Adamu da Annabi Isa, nawa ya fi ba da mujiza? Adamu ba uwa ba uba, shi kuma wannan yana da uwa ba uba. Sannan ga Hawwa'u daga uba ba uwa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum. Allah ya ce, "Oh you mankind, be dutiful to the Lord your God who created you min nafsin wahida," from one particular soul, wa khalaqa minha zawja, from that particular soul he also created his wife, wa bassa minhuma, from two of them, rijalan kasiran wa nisa. He created many men and many women and he multiplied them in great number as he wished. Allah ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba, ya halicci Hawwa'u daga uba ba uwa, ya halicci Yesu Almasihu daga uwa ba uba. Shi Allah ce wallati ahsanat farjaha, she Mary, she guarded her chastity, she never commit any adultery. To me matsalan Yesu Almasihu? Shi ga ya haifa ba uba, ga Adamu kuma. If you read in First Corinthians chapter 15 verse 45, Bible said we have two types of Adam. The first Adam was created by clay. The second Adam was created by flesh and bone. That is Yesu Almasihu. Ba zan ko kuna ganewa ba. Saboda haka Yesu Almasihu ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Babu inda Bible ya kira shi da Allah. Sannan magana ta dan Allah, ba shi kadai ba, duk wani mutumin kirki an kira shi dan Allah a Bible. Sannan kuma kun san Bible ya ce Yesu Almasihu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Yanzu ba mun kawo aya a Qur'ani ba inda Allah ke cewa bawan Allah ne? This is Revised Standard Version. Read the book of Acts chapter 3 verse 13. Bible says Jesus Christ is a servant of God. Read the book of Acts chapter 3 verse 26. Bible says that Jesus Christ is a servant of God. Read the book of Acts chapter 4 verse 27. Bible says that Jesus Christ is a servant of God. Read the book of Acts chapter 24 verse 30. Bible says that Jesus Christ is a servant of God. Na rantse da Allah, duk Kristan da yake jina, in bai yadda ba ya zo nan, za mu nuna maka ayoyi. Zan kawo maka aya guda 10 wanda ta ce Yesu Almasihu annabin Allah ne. Guda 10 a Qur'ani. Ayoyi nawa suka kira shi da manzon Allah? Mal masihu ibnu Maryama illa rasulun, ba suratul Maida ba? Eh, kwata kwata ayoyi nawa ne? Amma babu. Read the book of Matthew chapter 13 verse 57. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 11. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 46. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 6 verse 4. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 4 verse 44. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 4 verse 24. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 24 verse 19. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 13 verse 33. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of Luke chapter 7 verse 16. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 6 verse 14. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 4 verse 44. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 9 verse 17. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. And read the book of John chapter 7 verse 40. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Ayoyi sun fi 10 a littattafanku sun ce shi manzon Allah ne, shi bawan Allah ne, amma tsabar son tafiya wutan jahannama kuma kun ce shi Allah ne. Kuma Allah da kace kai baka da aya. Na sha faɗa, na ce na rantse da Allah, kamar yadda nake faɗan maganar nan, na san duniya tana ji. Duk Krista, na rantse da Allah, da ya fito ya nuna mana aya inda Yesu ya ce shi Allah ne ko Yesu ya ce a bauta mana, na rantse da Allah zan bar musulunci in koma addinin Krista. To ga wasu ba suna, ga wani bawan Allah ma ya ce yana ciki. Su Pastor Muhammad Muhammad masu bautan Yesu, idan kuka kawo mana aya a Bible, kowane Bible, inda Yesu ya ce ku bauta mar, Billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu koma Kirista, mu ma za mu fara bautan shi. Ai yanzu faɗan da muke da ku, duk abubuwan da kuke baku da hujja a kai, shi yasa muke faɗa da ku, ko ba haka ba? Shi yasa muke faɗa da ku. Bible ya ce Yesu Almasihu manzon Allah ne. Bible ya ce Yesu alkai duk duniya, duk duniya, bari in gaya muku wata magana, duk duniya, na rantse da Allah, babu, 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 no one honor Jesus Christ like Prophet Muhammad. Su wannan Kiristoci da suke da faɗa da manzon Allah, ba san me manzon Allah ya faɗa akan Yesu Almasihu ba. Bari ku ji ayoyin da suke magana zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari muku misali, ku ji me ayoyin suka faɗa akan manzon Allah. Mun sha gaya wa Kiristoci, suka ce ba za su yi imani da manzon Allah ba saboda a cikin Bible babu sunan Annabi. Muka ce a ai an canja Bible din shi, ba sunan manzon Allah. Ba mun kawo aya Qur'ani ba? Bari mu kawo aya ko ɗaya ko biyu a Bible kan in faɗi abin da zan faɗa. In the book of Nehemiah chapter 8 verse 8, Bible ya ce, "How can you say we are wise? The law of God is with us, but the lying pen of the scribe has made it into a lie." Wannan book of Jeremiah chapter 8 verse 8 ya tabbatar da Bible has an canja Bible, an yi corrupting din shi. Some people has tampered with the original. The same thing in the book of Deuteronomy chapter 29 verse 31. Moses said to the Jewish, "I know that after my death, you the Jewish people, you will utterly corrupt yourself. You will turn aside from the way which I have commanded you. The evil may fail you in the last day. You will do the evil through the work of your hand." This is the accusation of the Moses against the Jewish. Annabi Musa ya ce wallahi ya san in ya bar duniya, Yahudawa sun canja littafin shi. Haka Bible ya faɗa tun yana raye. Deuteronomy chapter 29 verse 31. So yanzu an canja littafin, saboda haka ba za ka ga suna Annabi Muhammad ba. Kun san me yasa? Shi ma Yesu Almasihu sunan shi ba Yesu ba ne. Ba suna kiran shi Jesus Christ ba. Jesus never had word Jesus Christ throughout his life. Asalin littafin in Hebrew Bible, his name was Yeshua. Isau classically Yeshua. When he walked on earth, that is the original. His name was Yeshua. But the people that translated this Bible, they from Aramaic to Greek, and Jesus Christ never speak Greek. The word Christ in Arabic muka kira shi Masih. In Hebrew the word is Messiah. Ba za wani haka ba. Da aka fassara Bible daga Aramaic zuwa Greek, to Messiah da Greek yana nufin Christos. Sai aka sa wannan kalma ta Christos. Da aka fassara Bible daga Greek zuwa Turanci, wannan Christos din shi ne aka yi quoting din shi, aka mai da shi Christ, Christos, Christ. So that is also where Christianity derived from. Saboda haka idan kun je kuna so ku ga Muhammadu a Bible, to shi ma Yesu sunan shi ba Yesu ba ne, an canja mar suna ne, aka ba shi Yesu, aka ba shi Jesus Christ. To the same thing, Annabi Muhammad sun canja mar suna, amma yadda Qur'ani ya describing din shi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, they know as they even know their own children. Wallahi akwai description din shi a cikin Bible. Read the book of Isaiah chapter 29 verse 13. Kun san me Bible ya faɗa? Yace the book was revealed unto him who is not learned. The angel of God said, "Read." He said, "I'm not learned." The book was revealed unto him who is not learned, and he was taught to read. He said, "I'm not learned." Kun gane wannan ayan? Aka ce an bawa da littafi a wani wanda bai iya karatu ba, aka ce mar yayi karatu, ya ce bai iya ba. Ƴan uwana, ina tambayar ku, since from the time of Adam to be Muhammad, is there a time in history that a book was revealed to someone who is not learned and he was forced to read? He said, "I'm not learned." An taba yin a tarihi wani wanda aka bashi littafi aka ce ya karatu, ya ce bai iya ba? Ba zan ku gane ba. Sannan magana da biyu, ‘yan uwana, ayan da ta yi magana zuwa Annabi Muhammad a Bible, John chapter 16 verse 7. Bari ku ji mai ta faɗa. Kun san mai ayan ta faɗa? Ayan ta ce, "Nevertheless I tell you the truth." Gara fa in gaya muku gaskiya, it is your advantage that I should go away. If I go not away, the Comforter will not come unto you. Yesu Almasihu ya kusan tafiya ya bar duniya, yake gaya wa sahabban shi, gara fa in gaya muku gaskiya, shi wannan wanda zai zo din ba zai zo ba, yana tafi. Nevertheless I tell you the truth, it is your advantage I should go. If I go not away, the Comforter will not come. Wannan Comforter, ya Kiristoci suka ce a su ba za su yi imani ba, ai Yesu Almasihu bai ce Christ ba, ya ce Comforter. Ba za mu gane ba. Eh, muka ce to muna tambayan ku, did Jesus Christ speak English? Ya yi magana da Turanci? Did he say comforter? Ya ce comforter? The answer is capital no.
Sannan wannan comforter is in King James Version of 1611. He said comforter. If you read in Good News Bible, the word is not comforter, is helper. Nevertheless, I tell you the truth, it is your advantage that I should go. If I go not away, the helper will not come. Kun ga a wani Bible comforter, a wani Bible helper. To idan ka karanta kuma a cikin wani Bible like Amplified Bible, "Nevertheless, I tell you the truth, it is your advantage I should go. If I go not away, the admirable will not come." Kun ga wani Bible ya kira shi da admirable. Good News Bible ya kira shi da counselor. "Nevertheless, I tell you the truth, it is your advantage I should go. If I go not away, the counselor will not come." Kun ga yanzu Bible din Turanci ya kira shi da suna kala huɗu ko? To bari mu duba Bible din Hausa. Bible din Hausa kala biyar ne, bari in yi amfani da kala biyu. Wannan in ka karanta ya ce, ina gaya muku, ya ce gara in tafi, idan har ban tafi ba mai taimakon nan ba zai zo ba. Wannan Bible ya sai kira da mai taimako, wani Bible kuma ya ce Ruhu mai tsarki. Kuna ganewa? To bari ku ji shi ma Bible da Larabci, bari ku ji me ya faɗa na Larabci kenan. Idan ka karanta John 16:7 na Larabci, ya ce, "Lakinni aqulu lakum alhaq, innahu khairan lakum in antaliqa, li annahu in lam antaliq la yatikum almu'azzi, walakin zahabtu ursiluhu ilaykum." Kun ga Bible na Turanci ya kalma, ya amfani da kalma na mu'azzi. Ba ko kuna gane ba? Idan ka duba Bible da Fulatanci, shi kuma ya ce, "Mi woodi haalaaji ɗuɗɗi ɗi mbi'ay mami, a waawataa hoocuki ɗi jooni, to Joomiraawo wari." Kuma Bible na Fulatanci ya kira shi da Joomiraawo. Idan ka karanta Bible na French, ya kira shi da Consoleur. Idan ka karanta African Bible, ya kira shi da Truster. Idan ka karanta wani Bible, ya kira shi da Ontubuzim. Idan ka karanta Bible na Yoruba, ya kira shi da Olutunu. So asalin Greek Bible, Bible na Greek me ya kira shi? Shi kuma Bible na Greek ya kira shi da Parakletos. Bible na Greek ya kira shi da Parakletos. Amma idan ka karanta Tanakh, kun san wani littafi ne Tanakh? Shine asalin original Hebrew. Duk wanda ya kalli muƙabala mu da Pastor Benjamin, da ku ji ya kawo ayan. Kun san me ya faɗa a Bible na Tanakh, that is the Hebrew bo? Yace hikkomi mattakim zikillu Muhammadim Zaidudi. Asalin Bible na Greek ya yi amfani da kalma na Muhammadim. ‘Yan uwana, kun san tsabar kin Allah da kin gaskiya irin na Kiristoci, da zuwa ga wannan kalma na Muhammadu ya suka ce, a to ai nan an ce Muhammadim, ai Muhammadim aka ce, ba Muhammadu ba, Muhammadim. Wala da zuwa ga magana kun san me da musu? Kawai na karanta musu, "Walaqad zara'na li jahannama kasiran min." To in ba haka ba mene? Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. They are deaf, they are blind, and they will never return to the right path. In the book of John, in the book of Matthew chapter 13 verse 13, that how Jesus Christ described it. Yesu ya ce, "Seeing they see not, hear they see," ya ce they will never understand. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Saboda haka yan uwana, wallahi tallahi, addinin Christianity was established after Jesus Christ has left this world with so many years. Paul, he was the one that established Christianity, not Jesus Christ. Bulus shi ya kawo addinin Christianity. Shi yasa the word Christianity is not mentioned in anywhere in the Bible. Kalma ta Christianity ba ta Bible. Ba za ku gane ba. Yanzu a Qur'ani ba Allah ya ce inna dina indallahi me? Kaga Allah ya kira sunan addinin ya hada da kanshi, inna dina indallahi Islam, the only true religion before I Almighty wa religion of Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-Islam dinan. Allah ya ce duk wani wanda wani addini ba in ba musulunci ba, ni Ubangiji ba zan karɓa ba. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. In the day of judgment he will be in the bracket of those that are going to lose themselves. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce today I have perfected religion unto you completely, my favor upon you. I have chosen Islam to be your religion and your way of life. Mun yi challenging din duk Kiristocin duniya su kawo mana aya ƙwaya ɗaya inda Allah ya ce wannan addinin Christianity addinin shi ne, su kawo mana. The word Christianity is not mentioned in anywhere in the Bible, but Bible word mentioned the word Christians in three places. Kun san there is difference between Christianity and Christians. Idan ka ce Christians, kana nufin su Muhammad Muhammad, mabiya addini. Amma idan ka ce Christianity ana, okay, in ka ce Christianity ana nufin addini. So duk Bible kalma ta Christianity ba ta ciki. Sannan kuma wannan kalma ta Bible is a Greek word. Kun ga ba a rubuta Holy Bible a nan ba. Ai iya koban da ka ga rubuta Holy Bible, ka buɗe cikin Bible daga farko har ƙarshe, kalma ta Bible ba ta ciki. Kun san me yasa? Saboda Allah Bai sa littafin suna Bible ba. Yesu Almasihu bai sa littafin suna Bible ba. Shi yana su suka rubuta Bible a nan. Yanzu gaban Qur'ani akwai wa sa Qur'ani suna Qur'ani? Akwai Qur'ani a cikin Qur'ani Allah ya ce Ar-Rahman allamal Qur'an. Ku duba ba, Ar-Rahman allamal Kun ga Allah mai rahama shine mamallaki wannan Qur'ani.
Qur'an.
Amma ku duba Bible, daga bakaran na Bible babu kalma ta Christianity, babu kalma ta Bible a ciki. Wannan yana nuna wannan ba littafin Allah bane. Wallahi, there is no salvation for whosoever that die worshiping Jesus Christ, even according to the Bible. Bari ku ji, an tambayi Yesu Almasihu in the book of Matthew chapter 19 verse 16, in the book of Luke chapter 18 verse 18, in the book of Mark chapter 10 verse 17 to 18. A rich man who is looking for salvation, mai kuɗi ne, Allah ya bashi rayuwar duniya, ya ce to yana so ya aikin da zai shiga aljanna. Ya zo ya samu Yesu ya ce, "Good master."